أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 4 ga watan 2, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan filin namu mai albarka, filin da muke gabatar da darussa waɗanda suke tabbatar da darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da martaba da ɗaukaka da Allah ya bashi da zaɓensa da Allah ya yi akan duniya baki ɗaya, kamar yadda Alƙur'ani ya zo da shi, da kuma yana nuna kuma martaban sahabansa ridwanullahi alaihim, waɗanda suka taimaka ma Annabi wajen zartar da addinin Musulunci da yaƙuƙuka da kuma taimakonsa a wurare daban-daban, kamar yadda Ƙur'ani ya nuna mana. Waɗannan mutane waɗanda Ƙur'ani ya nuna martabansu, to kuma ba zai yiwu kuma a keta darajansu ba a rayuwar duniya. ‘Yan uwa musulmi, to kuma kafin nan ina so na yi tsokaci a kan abin da yake faruwa a jihar Kano, kamar yadda labari ya same mu cewa an rufe wato wuraren da Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara yake gudanar da harkokin wato wa'azi, a sakamakon wato maluma da suka haɗe kai da maluman Izala da maluman ɗariƙa da maluman kowace ƙungiya dai, su suka haɗu suka ce sun haɗu suna kiran gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki. Kuma hanyar da suka bi, abin ya zama abun dariya, ya zama abun takaici. Kuma duk mai hankali mai tunani idan ya ji, to ya san wannan al'amari babu gaskiya a ciki, domin sun yayyanke masa maganganu da ya yi, suka yi auditing nasu. Ai kamata ya idan su masu adalci ne kuma gaskiya suke so su tabbatar, ruwaya da yake bayarwa tun daga isnadi har matani har lamban littafi har lamban hadisi za su kawo wa gwamnatin jihar Kano, sai a duba. Shin wannan maganganu da suke ɓata Annabi, da suke ɓata sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdul Jabbar ne ya ƙirƙiro su, ko kuwa Abdul Jabbar yana faɗan miyagun hadisai waɗanda suka ɓata mutuncin Annabi, yana faɗakar da mutane musulmi don su gane su cewa wannan ba hadisan Annabi ba ne? Abin da Abdul Jabbar yake yi kenan. Don haka wato mu dai muna gani gwamnatin Kano mai adalci ce, sai ta ɗauki wato mataki kuma ta yi bincike, ta haɗa Abdul Jabbar da waɗannan maluma. Idan Abdul Jabbar ƙarya yake yi ko kuma yana zagin sahabai tabbas, to in ta ɗauki mataki a kansa wannan daidai ne. Amma muna tabbatarwa Abdul Jabbar bai zagin sahabai kuma bai musguna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da miyagun maganganun da kuka ji ya fito da sunan a cikin ruwayoyi na Yahudawa suke. Wannan mu mun daɗe da faɗa muku tuni, a cikin ruwayoyi ne na Yahudawa. Wannan maganganu duk littattafin da yake faɗa zuwa za a yi ajiye su a gaban gwamnatin jihar Kano, a ce Abdul Jabbar, wannan maganganu da ka faɗa zo ka nuna mana ita. In ka ƙirƙiro ta, to ko ɗaure ka muka yi daidai ne. Idan kuma gaskiya ne ka faɗa cewa wannan hadisai da aka ruwaito na jabu na wato Yahudawa su suka ɓata sunan Annabi, su suka ɓata sunan gidan Annabi, su suka ɓata sahabban Annabi, to sai ka nuna mana wurin. Wannan shine adalci. Idan bai nuna ba, to duk abin da aka dama sai a masa. Amma idan akwai wannan magana aka je aka wato zalunce shi, to kar ku yi tsammanin an zalunce shi ta wuce fa, akwai Allah. Wallahu ma'ahu wa sayansuruhu. Don haka a yi hattara, a yi hattara, kar a nuna ƙarfi, kar a nuna fin ƙarfi, a bi gaskiya. Gwamnatin Kano mai adalci ce, wannan malamai an san su, sai ta zaunar da su, ta ce, Abdul Jabbar, zo ga malamai sun kawo ƙaranka, ga maganganun da kake faɗa, zo ka nuna mana wurin a cikin littattafai. Idan ya gaza nunawa, sai a tabbatar shine ya ƙago su, to shikenan sai a hukunta su, duk hukuncin da aka masa daidai ne. Amma Idan ya nuna ya ce ga wannan hadisi lamba na kaza, littafi na kaza, shine ya suka rawaito wannan magana ta ɓata annabi, su suka rawaito wannan maganganu na sukan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, to a lokacin sai a bashi gaskiya. Don haka su kuma a ce su haɗu su ƙoƙari su je su gyara. Amma irin abin da suka yi na editing ɗin ai abin dariya ne. Yaro ƙarami ma ya san ai zalunci ne wannan, ƴan uwa musulmi. Yaro ƙarami ma wanda ba shi da ma ilimi to ya san wannan zalunci aka yi. Yaya za ka guntsule wa mutum magana kuma ka yi editing? Wai me ka faɗa, me ka faɗa, to kunji kunji. A'a, wannan babu adalci a ciki jama'a. Alhaqqu ma'arufun, wato gaskiya sananniya ce, wal adalu ma'arufun, adalci kuma sananne ne. Muna kiran kowa da kowa a Najeriya yayi adalci. Wanda bai yi adalci ba, wallahi tallahi ko an fi ƙarfin mutum, to shi kuwa Allah yana nan ya fi ƙarfin mutane. Don haka kar a mai da abubuwan nan kamar almara, kuma abun ya zama abin dariya. Yanzu dai kaga na malaman Kano nan da malaman Izala da malaman ɗariƙa su ne suka haɗe. Ku gwamnati kun sani, wato Izala a wajenta duk wani ɗan ɗariƙa da ma na Tijjaniyan da na ma na ƙadiriyan, ku kun sani kafirai ne a wajensu. Gwamnati ta san haka tun shekaru. Daga nan kuma har yau ba inda aka janye wannan magana. Su ‘yan Izala, malaman Izala a wajensu, malaman ɗariƙa da ma na Tijjaniyan da ma na ƙadiriyan da na Shi'an duka kafirai ne a wajensu. Su ma kuma ɗariƙan ba a ba su a baya ba, duk inda malaman Izala ko kuma Izala suke, su ma kafirai ne a wajensu. To kun ga su ya su kansu, wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. Kowa ya sani suna kafurta juna, alhali ga Qur'ani a tsakaninsu. Wannan shine ya kamata ya adalci. Irin abubuwan da kaji malamin suna faɗa ai abun dariya ne. Kaga wani ma wato sakare yana ita cewa wai Abdul Jabbar in kai wawa ne, wani ma shi kowa wawa ne. In kai baka yadda da wane ba, kowa ma bai yadda da shi ba ne. Idan kai sakare ne, kowa ma sakare ne. Idan kai mahaukaci ne, kowa ma mahaukaci ne. Kaga wannan abun dariya ne. Tsakaninka da Allah, wannan shine amsan da ya kamata ka ba Abdul Jabbar. Abin da ya kamata ka faɗa, sai ka ce hadisi na kaza da na kaza, lamba na kaza, littafi na kaza da Abdul Jabbar ya faɗa ƙarya ne, ga yadda hadisin yake. Amma wannan ansoshi da ka faɗa, ai an sa ne da kafirin Makka suka ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da ya zo musu da Alƙur'ani. Maimakon su kawo hujjoji akan Lata da Uzza da Manata salisatal ukhra, maimakon su kawo dalilai, a sai suka ce Annabi mahaukaci ne. Ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Haka suka faɗa masa. Wasu suka ce bal huwa sha'irun, mawaki ne. Wasu suka ce kahinun, boka ne. Hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzikitum kullu mumazzaqin annakum lafi khalqin jadid aftara ala Allahi kadhib. Suka ce ƙarya annabi yayi wa Allah. Sannan suka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bihi jinnatun, ko kuma mahaukaci ne. Wannan ai abin da wasu suke faɗa a ciki ansa ne da kafiran Makka suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo musu da Alqur'ani ya rusa Lata da Manata thalithatal ukhra da Uzza. Wannan shine daidai abun. Don haka ‘yan uwa, ina kiran musulmi da kowa ya tsaya akan adalci. Wanda fa bai yi adalci ba, kar ya yi tsammanin ya tsere wa Allah. Wallahi bai tsere wa Allah ba. Allah adalci yake so, kuma adalcin nan idan ka zo yin sa, to ka yi shi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya ga wasu mutane ya sa ka ki musu adalci. Allah ya ce ku yi fa adalci, wanda duk bai adalci ba da Allah ya cafke shi, ba wai bari sai an je lahira ba, tun a nan duniya ba zai ji daɗi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala jarbannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Yace ya Rasulullahi, ku ne kuka ɗaura niyan aikin haji ko umra za ku zo, lokacin kafiran Makka suka hana ku, suka maida ku, suka hana ku shiga masallacin nan fafau, suka hana ku ko ba ku shiga ba. To.
To kada wannan damuwa da ƙiyayya da gaba da take tsakaninku, an saddukum anil masjidil harami, don sun hana ku shiga ɗakin Allah mai alfarma ku aikin haji ko umra, wato an ta'atadu ya sa ku ƙetare iyaka a kansu, ku ƙi musu rashin adalci. Allah ya ce a'a, ku yi adalci. Wane ne musulmin kirki? Wanda ya yi adalci akan masoyinsa kuma ya yi adalci akan maƙiyinsa. Wane ne musulmin kirki? Wanda ya yi adalci akan musulmi ɗan uwansa, wanda ya yi adalci akan wanda ba musulmi ba. Wannan shine musulmin kirki, ɗan uwa musulmi. To don muna kira wato gwamnatin Kano ta yi adalci. Wannan duk abin da aka hukunta shari'a ne ko menene, idan ba a yi adalci a ciki ba, wallahi tallahi shari'ar ba ta ƙare ba, sai ranar kiyama za a ga shari'a, shari'an da babu wanda ya isa ya ɗaga yatsa, ɗan uwa musulmi. To haka muna kira da su yi adalci akan wannan mas'ala, ɗan uwa musulmi. Wannan gajeren bayani ne nake so ne akai kenan. Za mu shiga cikin darussanmu da muka saba gudanarwa na ɗaga martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ɗaga martaban sahaban annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka za mu tashi a cikin suratu Tauba aya ta 93, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai karanta mana menene Allah ya ce mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إنما السبيل على الذين يستأذنوك وهم أغنياء.
Duba da kyau, Ibrahim.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Lokacin da mutum zai karanta aya ko zai haddace aya ko zai karanta aya, ya riƙa tunani yadda aya take, ya riƙa karanta ta daidai. Yace innamas sabilu, an ce laysa alal du'afa'i wala alal marada wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasuli ma alal musina min wallahu ghafurur rahim wala alal ladina idza ma atawka litamilahum qulta la ajidu ma amilukum alayhi tawallaw wa a'yunukum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiquna. Allah ya tsame waɗannan da ya faɗa yanzu, ko da ba su je yaƙi tare da annabi ba, waɗannan Allah ya musu rangwame don larurarsu. Ya ce to inna masabilu, a inda hanya ta laifi yake na zunubi wanda yake na saɓo, babban saɓo ga wanda bai je yaƙi ba tare da annabi sallallahu alaihi wasallam da gangan, to wannan zunubi da babban laifi ya tabbata ne alal ladina, kan waɗanda yasta'zinunaka, suke neman wato izininka ka bar su kasu tafi yaƙi, wahum aghniya'u, alhali suna mawadata, radu kuma suka yadda bi an yakunu, su kasance su zauna ma al khawarifi, tare da waɗanda suka yi jinkiri suka ki zuwa yaƙi da gangan. Wa taba Allahu, kuma Allah ya yi rufi ala qulubihim, akan zukatansu, fahum, irin waɗannan mutane, la ya'lamuna, ba za su gane dokokin Allah ba, inji Allah subhanahu wata'ala. Har ma in kun je yaƙin kai da sabanka annabi sallallahu alaihi wa sallama, kun yi nasara, kun samo ganima, idan kun zo ya ataziruna ilaikum.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم.
Yace
قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم.
Yace mana
وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya'taziruna ilaikum idza raja'atum, sai kaga sun zo suna kawo muku uzuri da hamzari zuwa gare ku, idza raja'atum, a lokacin da kuka dawo, ilaihim, zuwa gare su, kun je kun yi yaƙi kun yi nasara.
Kun samo ganima, an zo ana ribawa sojojin manzon Allah, sahaban manzon Allah gwaraza, ana ba su kowa, ana ba su kasonsu. To wayannan munafukai sai su zo kuma lokacin da kuka dawo suna kafa muku hanzari, suna ce ai dalilin da yasa ba mu je ba kaza kaza, inna buyutana aure, gidajenmu ne, ba mu shirya ba, mu yi komi ba. Allah ya ce annabi kul, ka gaya musu, annabi ɗan gatan Allah, annabi bai faɗa sai Allah ya ce masa kul, ka ce, sannan ya faɗa. Annabi baya zarɓaɓiya a addini. Ya ce ka ce musu la ta'taziru, kar ku kawo mana hanzari, lan nu'mina lakum, ko kun kawo hanzari ba za mu yadda da ku ba. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, ai haƙiƙa Allah ya ba mu labarin ku, ya ce ƙarya kuke yi. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahum. Allah ya ce wallahu ya'lamu in yashhadu innahum lakadib, ƙarya suke maka annabi. Don haka Allah ya ba mu labarin ku inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sayarallahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikin ku, wa rasuluhu, manzon Allah zai ga aikin ku idan munafurci za ku yi. Wasu maturadduna, sannan kuma za a mai da ku ila alimil gaibi, zuwa ga masanin gaibi shine Allah, wa shahadati, wasanin abin da yake bayyane. Wa yunabbi'ukum, kuma zai ba ku labari bima kuntum, da abin da kuka kasance ta'maluna, kuke aikatawa, minan nifaqi wal kufri, na munafurci da kafirci. Sai halifuna billahi lakum.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم.
Yace mana gaban.
فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Yace Sayarifuna billahi lakum, da sannu za ku ji suna rantsuwa da Allah a gare ku, idan qalabtum ilaihim, idan kun komo, idan kun juyo, idan kun dawo ilaihim zuwa gare su, litarabau anhum, don ku lituridu anhum, don ku kauda kai gare su, ku manta da abin da suka yi na munafurci nan, kawai ai ci gaba da hulɗa da su. Allah ce to fa'aridu anhum, ku kauda kai gare su, ba ruwanku da su. Innahum rijsun, su najasa ne, su najasa ne. Innahu rijsun, innahum kuffarun, innahum munafiqun. Lalle su kafirai ne, kazanta ne su, dauda ne su, lalle kafirai ne. Musulmin kore sahabban manzon Allah sallallahu ku watsi da su inji Allah, innahu rijsun, su kazanta ne. Domin munafiki kaman kashi yake wajen bata wuri. Yanzu zai kashi, in ana zaune lafiya wani ya zo ya kashi a tsakiyar mutane, kowa tashi zai wurin gaba ɗaya wari zai yi. To haka munafiki yake a cikin musulmi. Yanzu zai ɓata wuri, yanzu zai ɓata wurin gaba ɗaya, ya rikita musulmi masu ƙanƙananan ƙwaƙwalwa, su rikita su gaba ɗaya, kowa ma ya iya ridda. Haka aikin munafukai yake. Sai Allah ya siffanta su da najasa wanda take ɓata wuri. Munafuki idan yana cikin musulmi ɓata wuri yake. Kuma irin wayannan wa ma'awahum jahannamu, makomansu shine wutan jahannama, jaza'an, ai shigansu wutan jahannama nan sakamako ne bima kanu, saboda abin da suka kasance yaksibuna, suke tsuwurwuri suke aikatawa, minan nifaqi wal kufri, na munafurci da kafirci. Allah ya ce ya halifuna lakum.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Ya halifuna lakum, za su riƙa rantsuwa da ku dai ya Rasulullahi, da kai da sahabbanka gwaraza, litarabau anhum, wai don ku yadda da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Su nuna suna tare da ku, gashi komi ana hulɗa tare da su, su zo suna muku rantsuwa litarabau anhum, don ku yadda da su akan imanin ƙaryansu. To Allah ya ce fa in tarabau anhum, idan ku annabi da kai da sahabbanka kuka yadda da waɗannan munafukai kuka ci gaba da hulɗa da su, to fa inna Allah, jawabu sharɗi ɗin kenan, alfa'u waqi'atun fi jawabi, wato in tardau.
Fa inna Allah, lalle Allah fashi la yarda anil qaumil fasiqina. Ko ku kun yadda da su, to Allah bai yadda da mutane irin waɗannan fasikai waɗanda suke kulla munafurci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke kulla munafurci ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace al-a'rabu.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم.
Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Larabawa ashaddu su ne suka fi ƙananin kufran kafurci wa nifaqan da munafurci, dundukakken munafurci. Maluma da suka leƙa wannan aya sai suka ce ƙauyawan Larabawa. A'a, da Balarabe ba ƙauye, da Balarabe na cikin birni, malam duk sunansu Larabawa ne. Kuma idan an ce ƙauyawan Larabawa ne kawai, ba ƙauyawan Larabawa suka kori Annabi za su kashe shi a cikin birnin Makka, ya gudu ya koma Madina ba, ba Larabawan ƙauye ƙauye ba ne. Ba Larabawan ƙauye ba ne suka yi mitin akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Lokacin da suka yi mitin suka ce a ɗaure Annabi ko kuma a kashe shi ko a kore shi a bayan ƙasa, suka yi ta ƙulla makirci har Allah ya zo ya maida musu makircin su, aka ci su a yaƙi, suka zama ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ai ba Larabawan ƙauye ba ne. Don haka da balaraben ƙauye da balaraben cikin birni, duk wanda ya ƙulla munafurci, ai Allah da shi yake a wannan aya. Har ma ta shafi daga nan har kiyama ta tsaya, duk wanda ya kulla munafurci a cikin addinin musulunci, shi ma ko ba balarabe ba ne, ayan ta gama da shi. Al'arabu, kaga Larabawa, ashaddu kufuran, su fi kowa tsananin kafirci, wa nifaqan da munafurci. Dan Allah ku dubi sadda aka yaƙi Libya, aka zo aka rugurguza ta, aka kashe Gaddafi. Malan Larabawa daga ƙasashen su jiragen yaƙin suke tasowa. Makaman da arna suka ƙera aka zo aka sauke su a ƙasar Larabawa. Aka ba da airport inda abin nan so airport na jiragen sama na yaƙi duk aka ba su izini. Larabawan nan a lokacin Amru Musa shine shugaban ƙungiyar haɗaɗɗiyar Larabawa, suka yi mitin suka sa hannu sun yadda a yaƙi Libya. Libya musulmi ne ɗan uwansu, waɗanda aka kira su yaƙi Libyan kafirai ne Yahudawa. Akwai munafurcin da ya fi wannan? Mutanen nan hannan su ne suka yadda a zo a yaƙi Siriya, a faran mata da ƙarfin tsiya, aka haɗa su faɗa, ake yaƙin juna. Larabawan nan su ne suka yadda a zo a yaƙi Iraki, aka zo aka rusa ta, yau ba a san iya miliyoyin da suka gudu suka bar ƙasashensu ba. Ba a san iya miliyoyin da aka kashe ba, wannan jinin su ya rataya a wuyan waɗannan Larabawa, domin in ba su yadda ba, ba za a yi kashe ƴaƴan musulmi, tsofi da mata da yara ƙanana ba, a zo a kashe su a rusa ƙasar gaba ɗaya. Hudimat buniyatu tahtiya, aka zo aka rusa musu ci gaban arzikin su gaba ɗaya. Yau garuruwan nan ga su nan, yau sun fantsama duniya, babu wurin zama. Malam, Larabawa ne suka yadda, Larabawa ne suka yadda a yaƙi Yaman, aka zo aka riba ta ana ta kashe mutane. Malam. Malam, duk Larabawa ne suka yi wannan aiki. Ku dubi yadda duniyan kowane mai hankali ya tsiya ya natsu kuma ya natsu da wannan aya. Su kuma suka kori manzon Allah ya koma Madina. A Madina ma binsa suka yi, suka je suka kewaye birnin Madina. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sojoji suka zo musu, wato sama da su da ƙasa da su, in ji Allah. Wa iz zagatil absar wa balagatil qulubul hanajir, har idon musulmi ya juya ya kada, rai ya zo makoshi kamar za su mutu saboda tsoro. Larabawa sun biyo su wurin sun kewaye su bayan sun gudo. Wannan duka Larabawa ne. Don haka al'arabu, Larabawa ashaddu kufran, sun fi kowa tsananin kafirci, wani faɗan da iya kulla munafurci, wa ajdaru, kuma su suka fi cancantan Allah ya alamu hududa ma anzalallahu, kada su san wato Dokokin da Allah ya sauka, wanda ya kawo muku dokokin aka zaɓe shi a duniya, manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an aiko shi cikin ƙasar ku, cikin garin ku, kun haɗa kai kun ce a kashe shi, kuka kore shi. To gane ta ina za ku gane dokokin? Shi kuma ake saukowa dokokin. To don haka ma yasa suka cancanta ba za su gane wato abin da Allah ya sauka na dokoki ala rasulihi akan manzonsa ba. Wanda yau Larabawa ba su son a tada wannan magana, da an ce musu wa ya kori annabi daga Makka, malam hankali sai ya tashi. Wallahu Allah alimun masani ne bi ahwalihim da halayensu ne, hakimun goni ga tsara hukunci. Dubi yanda ya tsara hukunci, hukunci bayan hukunci, har Annabi Muhammad ya mulke ƙasar gaba ɗaya. Kai ya ce wa minal a'rabi.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم.
Ya ce Don haka da Allah ya zo ya dubi kabilar Larabawan nan, ya dubi sauran mutane Asiya, Gabar ta Tsakiyan da kuma ina ne China, su ina ne Afirka namu baƙaƙe, da Allah ya duba ya gaba ya ce to kar ku yi alfahari. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban liqaba wa qaba'ila lita'arafu. Yace inna akramakum indallahi atqakum. Ba maganan Balarabe ko mutumin Asiya ko mutumin Afirka baƙar fata. Allah ce ni wannan ba shi ya dame ni ba. Inna akramakum indallahi ataqakum, wanda yafi daraja da girma da ɗaukaka a wajen Allah wanda yafi ku tsoron Allah, ku daga wace kabila yake. Wannan shine addinin musulunci. Yace wa minal a'rabi, daga cikin Larabawan, man yattakhidhu ma yunfiqu, akwai wanda yake ɗaukan yayi amfani ma yunfiqu da abun da yake taimako na addinin musulunci. Manzon Allah ya ce a taimaka, a taimaka, a taimaka, a ɗaukaka addinin musulunci, ya riƙe shi magaraman, wato magaraman, su riƙe shi kaman wato lamuni, inji Allah subhanahu wa ta'ala, wato ciyarwansu akan wato tara ce, tara ce, wato kaman tara, wato kaman tara, kaman ba su so su bayar, kuma sannan idan sun bayar su zo su bi su yi ta gori akai, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai bayan haka ma wa yatarabbasu bikum dawa'ira, Annabi Muhammadu suna sauraron mummunan bala'i ya zo ya riske ku ya kama su. Malam, Larabawa ne suka yi wannan nufi kan musulmi, Annabi Muhammadu da masu imani tare da shi. Alaihim da'iratu sau'i, wa'annan kewayewan mummunan bala'i ya sauka a kansu, ya tabbata a kansu. Wallahu Allah ya ce sami'un, mai ji ne ga aqwalihim, ga maganganunsu, alimun bi ahwalihim, masani da halayensu. Allah kaɗai ke kare Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabansa a wannan lokaci. Kai wa minal a'rabi.
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول.
Yace mana malam.
ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم.
Yace Wa min al-a'rabi, bayani sai Allah malam. Yace daga cikin Larabawan man yu'minu billahi, an gama da mutanen banza. Allah ya ce man yu'minu billahi, akwai mai imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranan ƙarshe, wa yattakhidhu ma yunfiqu, yake ɗaukan, yake riƙon ma yunfiqu, abin da yake ciyar wannan qurbatin, kusanta inda Allah, zuwa ga Allah. Idan ya bayar yana neman aljanna a wurin Allah, idan ya bayar yana so ranar kiyama Allah ya kai shi kusa da shi ya samu aljanna. Kuma wa salawatir rasuli wa du'a wa da'awatir rasuli, da addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa du'a'ir rasuli, da addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sallah a nan addu'a. Muna gaya muku Qur'ani ya takallamu lil aqili, an Qur'ani yana magana da mai hankali, wala ya takallamu anil majnuni. Qur'ani bai magana da mahaukaci, gabi wawa wanda bai san inda Qur'ani ya saka ba. Qur'ani yana magana da mai hankali. To kuma suna neman sallolin Annabi, Annabi yayi alwala, ya zo ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya karanta Alqur'ani, Ya kama gwiwa ya yi ruku'i, ya ɗago ya kai goshinsa ya yi sujjada a wani mutum. Wannan an san annabi bai yi wa kowa haka sai dai Allah. Siyaqul kalami da mutabaqan aya ya nuna addu'a ake nufi. Masu gadaran cewa ai sallah abin da ake nufi addu'a, to wace sallah ce ba addu'a ba? Ka je ka Fatiha da kake karantawa cikin sallah, ba addu'an da ta fi ta girma. Idan Allah ya karɓi karatun Fatiha da muke sallah, addu'o'in da ke ciki, aljanna za mu tafi. Tabbas babu tantama wannan, idan Allah ya karɓe ta. Don haka ashe kenan wa salawatin rasul suna bayarwa don kusanta ga Allah kuma su samu addu'o'in annabi. Ka ba da sadaka, manzon Allah ce Allah ya saka maka, Allah ya gafarta maka, Allah ya ƙara maka imani, Allah ya yalwata dukiyanka, ya yi wa ‘'ya'yanka albarka, ya yi wa zuriyanka albarka. Idan ka samu irin wannan addu'a wajen manzon Allah, ai kai kayi ta, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce ala, ku saurara. Tunda suka bayar don su samu qurbatin kusanta zuwa ga Allah kuma su samu addu'o'in manzon Allah, inna ha qurbatun lahum, Allah ce na musu alƙawari sadakan ta zama kusanta ga Allah gare su. Ranar kiyama za a kusantar da su. Kai hasali ma Allah ce bari in yanke muku magana, sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, da sannu Allah zai shigar da su cikin rahamarsa. Inna Allah, lalle Allah gafurun mai gafara ne, ya gafarta wa wa'annan mutane, rahimun mai tausayi ne, mai jin kai, Allah ya jin kayin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasabiquna al-awwaluna.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Ya ce mana Allah ya ce wasabiquna, mutanen da suka yi tsere wajen aikin alheri. Farkon aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su suka fara imani da manzon Allah, shi yasa Allah ya ce musu as-sabiquna al-awwaluna, na farkon al'amari. Was-sabiquna al-awwaluna nan Allah sai ya kawo musu min ɗin bayani don kar kana Najeriya a ce kana ciki, kana Asiya a ce kana ciki, a'a kai kana cikin Gabas ta Tsakiya, ƙasar Larabawa, Ƙur'ani Balarabe ne, kana ciki. Allah ce a'a ku dakata. Waɗanda nake faɗa min albayaniya kenan, min almuhajirina, waɗanda suka yi hijira daga birnin Makka nake faɗa. Wal ansari, da mutanen Madina waɗanda suka taimaka wa masu hijira. Malam Allah ya ce su nake faɗa. Idan kana cikin su to kai ne, idan ka baka cikin su sai kai ƙoƙari kai koyi da su don ka samu a raba ka ciki. Allah ya ce to ba su kaɗai ba, muhajirina wal ansari, a'a wallazina taba'uhum, kaji inda muka shiga mu, amma asalin aya da su ake. Wallazina taba'uhum, da waɗanda suka bi su, suka bi as-sabiquna al-awwaluna wal muhajirina min al-muhajirina wal ansari, sahaban annabi na farko ridwanullahi alaihim. Wannan Allah ya kare su, ya kare musu mutuncin su, ya daga martaban su. Mun gaya muku a cikin suratul Muhammadin ko Fatahi dai, za ku je ku duba, Allah ya yi maganan annabi da sahabansa a cikin At-Taura, Allah ya yi maganan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sahabansa a cikin Injila, Allah ya yi maganan annabi Muhammadu da sahabansa a cikin Alƙur'ani. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wannan aya da ta gabata, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wato Muhammadun Rasulullah, kawo mini ita.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة.
Ya ce mana Ya ce Simahum Ya ce Ƙwarai da gaske.
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Ya ce mana Har ma ya ce musu dai
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Malam, kaji abin da Allah ya faɗa musu. Ya ce Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ya naɗu naɗin Allah, Allah ne ya masa rawani, ya ce ma arsalnaka illa kafatan linnasi, duk duniya yanzu kai ne annabi, kai ne na ƙarshe, Allah ya naɗa masa wannan rawani, ya Rasulullahi. Ya ce kuma inni rasulullahi ilaikum jami'an, so ya kazo arafi, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗayan ku duniya. Yau wanda bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ba musulmi ba ne, wanda bai yi addinin manzon Allah ba da ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama ba musulmi ba ne, wanda bai bi littafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba duk duniya ba musulmi ba ne. Dan uwa musulmi, to don haka Allah ya ce masa Muhammadur Rasulullah, nadin Allah. Ya ce Muhammadu manzon Allah ne, yau an naɗa shi da mai so da wanda baya so sai dai yayi haƙuri kawai. Ya ce to wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da su, tare da shi annabi sallallahu alaihi wasallama, ashidda'u alal kuffari. Zaka ga idan sun zo tare da annabi bayan an aiko shi, ashidda'u alal kuffari, masu tsanani ne akan kafirai. Kowa ya ga haka, kowa ya ji haka. Ashidda'u alal kuffari. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce ruhama'u bainahum, ya ce ruhama'u bainahum, amma masu tsananin tausayi ne a tsakaninsu, dan uwa musulmi. Ruhama'u bainahum, masu tsananin tausayi ne a tsakaninsu, suna tausaya wa juna. Wannan bai son kaya ta soki dan uwansa, wannan bai son dan uwansa yayi talauci, wannan bai son dan uwansa yayi ciwo, wannan bai son dan uwansa ya shiga halin kaka na kai. Wannan shine musulunci, ba irin na yanzu ba. Yanzu da kake addu'a ma musulmi dan uwanka bala'i ya cin masa, eh, kai munafiki da kake buri, da kake burin abu nan bala'i ya cin masa musulmi dan uwanka, da kake burin bala'i ya farma musulmi dan uwanka, eh, kana fata bala'i ya same shi, ka kulla munafurci nan, kai nan, kai nan, kai kana so bala'i ya fada akan dan uwanka musulmi. Kai ba musulmin kirki ba ne, lasta musliman haqiqiyyan, lasta musliman haqiqiyyan, wallahi kai ba musulmin kirki ba ne. Duk musulmin da yake so wato bala'i har ma musulmi dan uwansa ko ya shiga halin kaka na kai, wallahi tallahi ba musulmi ba ne, kuma ko yayi addini Allah bai son sa, bai son sa. Ɗan uwa musulmi, su sabon annabi ɗabi'ansu Allah ce ruhama'u bainahum, masu tausayin juna ne, suna tausaya wa juna, kowa bai son ɗan uwansa ya shiga bala'i, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ya ce tarahum, kana ganin su ma koyaushe, hal ne wannan, tarahum hal din ne wannan, fi'ili ne na hal fi mahallin nasabi halu, kana ganin su koyaushe halin su ruk'an, suna yin ruku'u, sujjada, suna yin sujjada koyaushe, kana ganin su suna sallah, hal din su kenan. Azhar bata wuce su ba, da asar, magariba, isha'i, asubahi, sallolin cikin dare ba su wuce su ba. Halin sahabban manzon Allah kenan, wallazina ma'ahu din kenan, halin su kenan. Tarahu ruk'an su dan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman yardan Allah wa abin falalan Allah ta duniya da lahira, wa ridwana da kuma yardan su. Kai simahum fi wujuhihim min athari sujudi, takidi ne ai, tarahu ruk'an sujudan ma ya isa. Simahum fi wujuhihim min athari, kai alamun su dai a taƙaice in ji Allah, zaka gansu ta yawan wuraren sujjada kawai, yawan sujjada min athari sujudi. Zalika, irin wannan misali nasu, suna tausayin juna, kana ganin su ruk'an sujjadan, fi ba fi wujuhihim min athari sujudi. Zalika, wancan zalikal misalu, wancan misali fa da Qur'ani ya karanta yanzu, masaluhum fit taurati, shine misalin sahabban annabi a cikin at-taura. Ba da Allah ka ji, Attaura ta yi maganarsu, ta siffanta su da irin siffan Ƙur'ani nan tun kafin ma manzon Allah ya zo duniya, tun kafin a saukar da Alƙur'ani, balle har sahaban su yi imani da shi, amma Allah ya siffanta su a cikin Attaura da wannan hali. Malam, da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga sahaban sun kewaye shi, sai ga kuma halin da Attauran ta siffanta su, Qur'ani ya zo da shi, kuma su sun gane ma idon su yadda sahabbai suka rayu tare da Annabi, kamar yadda ayan nan ta siffanta. Wa'annan wanda duk ya zo ya keta musu alfarma, ai tashi ya keta, zai ga tashi hankali ranar kiyama, kai tun daga duniya, yan uwa musulmi. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, zalika masaluhum fit tarati. To wannan misalin su a Taura da Alqur'ani ya zo daidai wa daida. Sai Allah ya ce to wa masaluhum fil injili, misalin su kuma a cikin Injila, Injila ta Annabi Isa alaihi salamu, ta riga Annabi Muhammadu, ta riga Alqur'ani, ta riga sahaban. Kafin ma a zo a yi wannan, Injila ta siffanta su. Allah ya ce to a cikin Injila kuma ga siffan su, kazar in akhraja shaqahu. Dan Allah, kariyar da Injila ta siffanta Annabi da sahabbansa, kamar shuka ce da aka shuka ta, ta tsiro ita kadai. Bayan ta tsiro ta tsaya, akhraja shaqahu, wannan shukan sai ya fito da rassansa. Al'adan shuka tana take rassan sai su kewaye shukar, wannan ya fito nan, wannan ya fito nan, wannan ya fito nan. Malam, kaji Annabi Muhammadu shine shukan, sahaban su ne rassan. Fa'azarahu, wannan reshe ya fito ya ƙarfafi wannan shuka, wato fa'azarahu fastagalaza, shukan nan ta yi kauri, fastawa ta daidaita ala suqihi, akan sauyansa, ta kama ƙasa daidai. Annabi Muhammadu kenan, ga rassan sahabbansa sun kewaye shi, ba a kawo masa wargi gaba da baya, ba a kawo masa wargi a fagen daga na yaƙi, ba a kawo masa wargi a gida, ga dakaru sun kewaye shi, inji Injila. Inji Injila kenan ta Annabi Isa. Wato fa'adarahu fastagala fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a, duk shukan da aka siffanta da irin wannan abu mai kyawu, to yu'jibu zurra'a, zaka ga tana kawatar da manoma, inji Allah subhanahu wataala. Ya banya ta zauna, ta tsira rassa, ta yi baza rassanta, bana tana filfilfil, iska na ɗauka, manoma suna shi'awan wannan, inji Allah. Misalin Annabi da sahabbai kenan, inji Allah. To Allah ya ce ya yi wa Annabi haka, ya mai da Annabi wannan shuka, ya mai da rassan da suka kewaye shukan nan sahabban Annabi goraza, liyagiza bihimul kuffar, don Allah ya fusata kafurai da su. Kuma haka ta auku a bayan duniyan nan. Har Allah ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lan yanalu khaira. Wa'annan dakaru na Annabi sallallahu alaihi wasallam, je ka zo ahzabi, Allah sai ya mayar wa kafirai haushinsu da fushinsu nan su murkushe Annabi da musulunci da sabon nan. Allah ya mai da su lam yanalu khaira, ba su samu alherin da suke buƙata ba, domin su alheri ne a wajen su su kashe Annabi, su kashe sahabbai, musulunci su dakasar da shi. To ba su samu wannan abin da suke nufi alheri ba, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah ya ce wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shatahu fa adarahu fastaghlala fastawa ala suqihi yu'jibu zura liyagiza bihim al-kuffar. Kai a taƙaice dai a ƙarshe Allah ya ce wa adallahu alladhina amanu minhum maghfiratan wa ajran wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah yayi alƙawari ga waɗannan mutane da suka mara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya, wato a cikin su suka yi aiki na ƙwarai, Allah ya musu abin alkawari da gidajen aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Wayannan bayin Allah su ne tun ba su zo ba Allah ya musu alkawarin aljanna, tun ba aiko manzon Allah ba Allah ya musu alkawarin aljanna. Don haka sahabbai ba ƙananan mutane ba ne, malam, tun ba su zo ba Attaura da Injila suka yi bayanin su, ga shi a cikin Alƙur'ani. To su ne Allah yake ce musu wasabiquna al-awwaluna, waɗanda suka tsere na farko, al-awwaluna na farko, waɗanda daga zuwan Annabi su suka riƙe Annabi suka mara masa baya. Wanda nake faɗa, Allah ce minal muhajirin, daga cikin masu hijira wanda suka taso daga birnin Makka, wal ansari, da mutanen Madina wanda suka taimakawa masu hijira daga Makka ɗin. Allah ya ce to kaji asali su ne da wannan martaba. To sai Allah ce wallazina tabauhu, da kuma waɗanda suka bi su daga nan har kiyama ta tashi, duk wanda ya bi su yayi irin aiki irin nasu, bi ihsanin, da kyautatawa irin aikin da suka yi, to da su din muhajirina da ansari da su allazina tabauhu wanda suka bi su daga nan har tashin kiyama din, Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Waɗannan sahabbai suna da rai, suna da lafiya, ba su rashin lafiya ba, suna tare da manzon Allah. Aya nan ta sauko ta ba su wannan albishir.
Wannan ai sun fi gaban ka keta musu haddi, sun fi gaban har a ce wani malami ya kafurta su a nan ƙasa dai, jama'ar musulmi. Da Allah ka wa'annan mutane tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, kuma Allah ya ce Allah ya musu alƙawarin aljanna, wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, Allah ya musu tattali alƙawarin aljanna, gidajen aljanna tajri tahtaha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha, suna madawwama a cikin ta abadan har abada. Zalika ai samun irin wannan abun da sahabbai suka samun nan dai alfawzu shine rabo al'azimu wanda yake mai girma, ɗan uwa musulmi. Wannan shine martaban sahabbai, wannan shine Allah ya ɗaga darajar su tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ashe kenan duka wani hadisi a duniya dai ko a cikin wani irin littafi yake, idan ya zo ya soki sahabban manzon Allah masu irin wannan hali, ko ku suka soki manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa musulmi, ka zaɓi Allah da manzonsa, ka zaɓi sahabansa, ka yi watsi da wancan hadisi, ka yadda Yahudawa ne suka kawo shi, wanda kafirai yau suke amfani da shi a duniya, suna mana izgilanci, suna ce addinin kuma ga abin da ya faɗa akan sahaban annabinku, ga abin da hadisai suka faɗa a cikin akan annabinku, suka ɓata masa suna. Kafirai fa suke hujja da wannan abubuwa, ‘yan uwa musulmi. Don me ba za mu lura mu ga duk abin da zai ɓata mutuncin manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallama, ya ɓata mutuncin annabi, don me za mu yadda hadisin annabi ne? Wannan ai ba daidai ba ne, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi.
وممن حولكم من الأعراب منافقون.
Ya ce mana
ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم.
Amma Allah ya ce ni
نحن نعلمهم. سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah ya ce wa mimman haulakum, daga waɗanda suke gefenku, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kai da sahabanka ɗin nan, min al-a'rabi, daga larabawa, munafiquna, akwai mai munafikai waɗanda suke ƙauye. Kaji inda aya ta yi abin nan fasali, munafiquna, akwai munafikai. Yace wa min ahlil madinati, daga cikin larabawan cikin birnin Madinan ma akwai munafikai. Duk waɗancan da na ƙauyen da na birnin duka Allah ya haɗa, ya ce maradu alal nifaƙi, sun goge akan munafurci. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, gashi kai manzon Allah ne, amma Allah ya ce masa la ta'lamuhum, kai ba za ka san su ba. Nahnu, mu Allah, na'lamuhum, mu ke sane da su. Mu muka san makircin da suke kullawa a addinin musulunci, mu muka san makircin da suke kulla maka. Don haka duk mai makirci, mai munafurci a cikin addinin musulunci, Allah yana ce masa nahnu na'lamuhum, mu ne muke sane da su. Kuma sanu azibuhum, mu Allah mun yi alƙawari za mu azabtar da irin waɗannan munafukai marrataini, sau biyu, fi dunya wal akhirati, a duniya da lahira. In an je yaƙi a azabtar da su ta hannun musulmi, in sun koma ga Allah, Allah ya mai da su cikin azaba wacce take mai girma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce za mu azabtar da su guda biyu, komin sakaman munafiki a duniya, malam, zai gamu da Allah. Idan ma Allah ya bar shi ya gama lafiya in kenan. ‘Yan uwa musulmi, don haka a guji munafurci cikin addinin musulunci tun daga majalisar manzon Allah daga nan har kiyama ta tsaya. Sanu'adhibuhum marrataini summa, sannan yuradduna, za a juyar da su ila azabin, zuwa ga wata azaba azimin wanda yake mai girma. Allah ce wa akharuna a'tarafu bi dhunubihim.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم.
Ya ce mana
إن الله غفور رحيم.
Wa akharuna a'tarafu bi dhunubihim. Allah ce wa akharuna, akwai waɗansu kuma daga cikin su waɗanda suka yi munafurci. Wannan fa a majalisar annabi aka yi. Tarafu, sun yi furuci, bi dhunubihim, da zunubansu, sun yi laifi, sun zo annabi sallallahu alaihi wasallama suka su annabi Muhammad, mun yi laifi, babu shakka mun yi munafurci. Khalatu amalan salihan, Allah ce to su waɗannan sun yi shuɗanya aiki mai kyau, wa akhara sayyi'a, sun aikata aiki mai kyau, wani aikin nasu kuma mummuna ne, sun yi munafurci. Amma sun zo wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama sun tuba, sun yi laifi, annabi ya nema musu gafara.
Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim, kusa yake ana ƙauna wayannan mutane Allah zai karɓi tubansu. To idan Allah ya karɓi tuban mutum, kai kana da magana a kansa ko min kin da kake masa? Inna Allah lalle Allah gafurun mai gafara ne, ya gafarta musu, rahimun kuma mai jin kai. Dan uwa musulmi, wace ƙofa ce take yawo? To ya ce ni
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Allah ya ce ya Rasulullahi, khudh min amwalihim sadaqatan. Khudh fi'lu amrin mamniyun ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya rasul. Eh, ba haka ba ne? To ina ce akwai mai jariya a cikin ku ne, mu zuba da shi mu gani. Eh, khudh fi'lu amrin mamniyun ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi. Ku ji wani umurni, annabi Muhammadu, ka karɓi min amwalihim, daga dukiyansu ka karɓi sadaqatan sadaqa. Bala ai magana ta kare. Umurni Allah yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kar a soki sadaka a cikin addinin musulmi. Duk wanda kaji yana sukan sadaka, ai malumin nan kuɗi suke nema, shi ubansa me yake nema? Shi me yake nema? Duk wanda kaji yana zargin wato ai malaman nan kuɗi suke nema, domin kwanakin baya in ba ku manta ba, akwai wani gidan rediyo a ƙasar waje yana sukan malaman mu, ai kai kai ai kuɗi suke nema. Uban waye baya son kuɗi a duniyar nan? Kun taɓa jin addinin musulunci ya tafi ba tare da kuɗi ba? A ina wani gari aka taɓa yin wannan tun zamanin manzon Allah zuwa yau? Addinin musulunci ya tafi ba kuɗi. Kuma duk wanda bai bayarwa munafiki ne. Ni Allah ya ce idan an sa a taimakawa ma malumai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ku je suratul baqara, ‘yan uwa musulmi, lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la ta'ina darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'af ta'rifuhum bi simahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Allah ya ce ku tara kuɗi ku ba waɗannan waɗanda ba su da shi, waɗanda aka tsare su suke koyawa mutane addini. Su waye kenan? Ashe kenan dole in za a yi wa'azi sai da kuɗi, a taimaka malamai su hau mota, malamai su yi gidaje, malamai su ci abinci, su zo su faɗa muku ga littafin Allah. Wannan to in ba ku ya gaba, me jin daɗin ku ma? Ina tambayan ku tukunna. Me ye jin daɗin ku addinin musulunci in ba ku yi hakan ba? Kwanakin ba wani gidan rediyo da ƙasar waje wai na suka. Wai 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 wa har yana cewa qur'aniyuna, wai ai alqiyuna masu kuɗi kuɗi suke nema. Uban wa bai san kuɗi a duniya gaba ɗaya? Mu ma da Allah ya ɗaure mana gindi ya ce a babu. Mu je mu tawazi mu faɗa mutane addinin musulunci. Da Allah ka ji jahilci malam, in ba jahili jahilin mutum ba, ba wanda bai faɗan wannan wallahi. Wanda bai san addini ba. Duk wanda ka ji yana haka wallahi tallahi bai san addini ba. Addinin musulunci sai da kuɗi. Ku taimaka. Ku taimaka. Gashi nan muna da niyya mu kam har iyalanmu Allah ya karɓi ranmu. Mun yi niyya. Kuma za mu tara kuɗi, za mu saya wa malamai mu motoci wanda da an kira wa'azin ƙasa kowane malami su hau motar su zo mu zo mu faɗa wa mutane littafin Allah. Don haka ku bayar. Allah ya ce wa manzon Allah, khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓi sadaka daga dukiyarsu annabi. A wannan ayar ma masu malamai ma masu ƙarin bayani sun ce duk inda mai kuɗi yake aje a karɓo zakka a dole. A ƙarƙashin wannan ayar. Aje duk inda aka san musulmi, inda mutum ya ce ya imani, to aje a karɓi zakka a dole a wajensa a ƙarƙashin hukumar musulunci, a ce ya kawo zakka dole. A ƙarƙashin wannan aya haka suka faɗa. Don haka khudh min amwalihim, annabi Muhammadu ka karɓi sadaka daga dukiyansu, tudahhiruhum, ka tsarkake su, wa tuzakkihim biha, ka tabbatar da zamuwansu mutumin kirki. Su wa'annan da suka yi furuci da laifinsu suna neman sun tuba, ka nema musu gafarar Allah, to ka karɓi sadakansu. Domin a baya ne ko a nan gaba Allah ya ce qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minhum innahum menene abin nan la yataqabbalu innahum qaumun fasiqun. Allah ya ce ko su ciyar da son ransu ko ka su ciyar ko su ciyar a dole, Allah ya ce ba za ka bi ciyarwar nasu ba. Ashe ka ba da ma ciyarwan Allah ya karɓe ta, kai dan gata ne a wajen Allah. Wa'annan sai da Allah ya dakatar da sadakan su ma, Allah ya ce in sun bayar, Allah ya ce baya son ta. Amma da suka zo suka tuba wajen manzon Allah, Suka ce sun yi aiki mai kyau kuma wani aikin sun yi mummuna sun Allah ya ce asalla an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Allah ya ce to annabi yanzu kam khudhu min amwalihim sadaqatan, ka karɓi sadaka daga dukiyansu, to dahiruhum, ka tsarkake su, wato zakkihim biha, da wannan sadaka da suka bayar da dukiyansu ka tabbatar wa mutane kirkinsu, cewa yanzu an yafe musu sun zama mutanen kirki. Bayan nan wa salli alaihim wada'u alaihim, annabi ka musu addu'a. Wannan ita ce addu'a, ka musu addu'a, ba wai annabi ya musu sujada da ruku'u ba. Inna salataka, lalle addu'o'inka, a wata kira'an inna salawatika, idan ka ce inna salataka wato inna tazo, wato sannan kuma isminta wato ya zo a fili inji Allah subhanahu wa ta'ala, inna harfu tawkili wa nasabin wa nasakin tansibul isma wa tarfu'ul khabara. Don haka salata sai ya zama ismu inna mansubil fatati wa huwa mudafun alkahu mudafun ilayhi mabniyun ala al-fathi fi mahalli jarri bil idafati. Sakanun shine khabaru kana, dama khabaru kana ruhu'a yake, ismu kana fata inna Allaha ismu inna khabaru inna, khabaru inna ruhu'a yake yi, sunansa kuma yayi fataha, kama a ce inna Allaha sai a ce gafurun. Don haka irin wannan kalma ce inna salataka sakanun lakum. Don haka addu'o'in da zaka musu, akwai kira'an da ce inna salawatika, lalle addu'o'inka aka kawo su bil jam'i. To idan ka kawo jam'i na mu'annasu salimi inda mahallin fataha ne, to zaka mai da shi kisra, ka ce inna salawatika. Idan mufradi ka kawo shi inna salata, idan jam'i ne ka ce inna salawati. Salawatin nan ismu inna ne mansubun bil kasrati niyabatan al fatahati li'annahu jam'un muannasun salimun wal kafu mudafun ilayhi. Don haka inna salataka, lalle addu'anka, ko inna salawatika, addu'o'in da kake musu annabi, sakanun lahum, natsuwa ne gare su. A ce ka kawo sadaka da an ki karɓanta, Allah ya aiko aya kar a karɓi sadakansu, yanzu Allah ya aiko aya an ce a karɓi sadakansu, kuma aka karɓi sadakansu. Allah annabi ya ce, Allah ya ce annabi ya musu addu'a, don addu'anka natsuwa ne gare su. Yau ai da ya samu annabi ka karɓa, ka ce Allah ya saka musu da alheri, ka musu addu'o'i da alheri. Wallahu Allah sami'un mai ji ne bi ahwalikum ya rasulullahi, ali sami'un bi aqwalikum, alimun bi ahwalikum, masani ne da halayenku. Allah ya ce alam ya'lamu.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce alam ya'lamu, da ba su sani ba ne, annallaha lalle Allah huwa yaqbalu taubata, Allah shi ke karɓan tuba, wanda duk an ibadihi daga bayinsa, wanda duk Allah ya karɓi tubansa yayi ta malam, magana ta kare, wallahi ko ka kafirta shi bai kafurtu ba, sai dai kai ka kafurta. Wa ya'khudhu sadaqati, ba su sani ba ne da Allah shi ke karɓan sadakokin ba. Ashe ka ba da sadakan ma Allah ya karɓe ta ran kiyama, ya ce zo kusa da ni nan kana da aljanna, shi ma gata ne a wajen Allah. Wa anna Allah, lalle Allah huwa tawwabu, shine mai yawan karɓan tuba, arrahimu mai jinkai. Yace wa qul imalu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Za mu samu Yace mana
وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
wa qul annabi sallallahu alaihi wasallama, Allahu akbar, bawan Allah annabi sallallahu alaihi wasallama bai cewa sai Allah ya ce masa ya ce. Wa qul, ka ce annabi Muhammadu, ilamu i'malu, ku je ku yi aiki to tunda an yafe muku, Allah ya karɓi sadakanku, ya gafarta muku. Wa qul i'malu, ka ce to ku je ku yi aiki. Maza kowa ya je ya dace da aikin alkhairi. Fa sayarallahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikin ku, zai saka muku da aljanna. Wa rasuluhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ga aikin ku ya mai da ku mutanen kirki. Wal mu'minuna, mu'minai ɗan uwanku za su ga aikin ku su mai da ku mutanen kirki, su ce wannan masu adalai ne, mutanen kirki. Kuma sannan wa saturadduna, za a juyar da ku ila alimil gaibi, zuwa ga masanin abin da ke ɓoye kaf, wa shahadati, masanin abin da ke bayyane kaf, kuma fa yunabbi'ukum, ya baku labari bima kuntum, da abin da kuka kasance ta'amaluna, kuke aikatawa na ayyukan alherin nan, sai zuwa gidan aljanna. Yace wa akharuna murjauna.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم. والله عليم حكيم.
Wa akharuna murjauna, malam hukunci sai Allah. Wa akharuna, akwai wasu kuma Annabi Muhammadu, murjauna da aka jinkirtar da su, aka ce su tukun a dakatar da su. Li amrillahi, da umurnin Allah, akan umurnin Allah aka jinkirta su, inji Allah subhanahu wa ta'ala, kar a zauna da su, kar a yi mu'amala da su, kar a yi sallama da su, kar a yi kowace irin hulɗa ta addinin musulunci tare da su da mu'amala ta duniya. Malam, kaji wani kurkuku da Allah ya sa su. Li amrillahi, wa'annan mutane da Allah ya dakatar da su, kar ku hulɗa da su. Idan sun zo bishiya musulmi na zaune, da sun gansu sai su tashi su ba su wuri. In sun zo ma sun yi sallama ba a ansawa. Malam, gaba ɗaya hankalinsu ya tashi a wannan area a wannan lokaci. Shine Allah ke labarin su a nan, wa akharuna murjauna li amrillahi, waɗansu an jinkirta su ga umurnin Allah. To in ma yu'adhibuhum, ko dai Allah ya azabtar da su, wa in ma yatubu alaihim, in ma harfu takhayiri, ko dai ya azabtar da su ko ya karɓi tubansu. Idan Allah ya azabtar da su, akwai mai magana? Idan Allah ya karɓi tubansu, akwai mai cewa bai karɓi tubansu ba? Wallahu, Allah, alimun, goni ne, wato masani ne ga abin da ake ciki, hakimun, goni ga tsara dokokinsa. To wayannan murjauna li amrillahi su ne wa ala thalathati alladhina khulifu. Qur'ani zai faɗe su, ko mun faɗa a baya ko kuma nan gaba dai Qur'ani zai faɗe su. Sune wa ala thalathati alladhina khulifu, ina tsammani kila suna nan gaba, Allah zai kawo bayanin su nan gaba. Don haka ƴan uwa musulmi, to a wannan wuri za mu dakata akan wannan darasi namu, wato wanda muke gabatarwa akan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabansa. Ƴan uwa musulmi, abinda duk muka faɗa a cikin kuskure, wato muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana, ya yafe mana wannan laifuka. Abinda muka samu dace muka faɗa daidai a wajen Allah subhanahu wata'ala, ni da ku masu sauraro a duniya baki da duk inda kuke, ina roƙon Allah, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da waɗannan ayoyi. Allah dai ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi, muna kiran ku zuwa ga littafin Allah Alƙur'ani, wanda shi kaɗai ne Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Musulmi sun yadda da haka, waɗanda ba musulmi ba sun yadda da haka, shine Alqur'ani. Don haka Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya jikunan mu, ya ba mu zaman lafiya. Allah ka zama da wannan ƙasashe namu lafiya, ka ba mu Najeriya tamu da jihohin mu da local government, local government. Muna fata Allah ka zaunar da mu lafiya. Haka nan maƙotan mu kamar Niger shaƙiƙiya wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya, Allah Ubangiji ka zaunar da su lafiya, irin su Cote d'Ivoire, irin su Kamaru, Chadi, maƙotanmu ne wanda muka haɗa iyakoki. Waɗannan ƙasashe kowace ta zauna lafiya, ƴar uwarta ta zauna lafiya. To Allah muna roƙo ka sa mana zaman lafiya a ciki. Duk inda musulmi suke a duniya, Allah ka kare su daga wannan yaƙuƙuka da suke kashe junansu. Allah ka zaunar da su lafiya, Allah ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nari wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.